Hukumomi a Kamaru na samun yabo wajen yadda suke kula da ƙayyade farashin kayan masarufi a ƙasar.
Ana ƙara kuɗaɗe a waɗansu abubuwa, amma muka alhamdulillah da sauƙi, saboda akwai hukumomi masu sa ido, farashin kayayyaki bai haura yadda muke ji a waɗansu wajaje ba. To gaskiya a kwanakin baya muna sayan kilo 100 zuwa 700, amma yanzu ya zama 110. Kaga an samu sauƙi ko kaɗan ne, sauƙi kan a wajen mai gida ko magi zai taimaka maka.
Game da yanayin abinci a yanzu kan sai mu ce alhamdulillahi, ba kaman kwanaki ba idan mun kwatanta da waɗansu ƙasashe yadda muke yin suke walalu. Saboda hukumomi su kuma suna taka rawar gani, suna iya ƙoƙarin su, suna sa kaman controller, suna shiga suna duddubawa, su kuma 'yan kasuwa su duba Allah. Da wani zai ɓoye yanzu na sai damuna ya fita saboda ya ci kasamar riba, talaka na wahala, shi ba damuwansa ba ne.
Musamman abinci, kaka ta yi nan ya fito, akwai sauƙin farashi, amma duk da haka dai alhamdulillah gwamnati na iya ƙoƙarinta, tana sa ido a kai sosai, shi yasa ake samun damar farashin ne.
Daga watan Agusta na shekarar nan an samu hauhawar farashin kaya da kashi 3, wanda idan aka kwatanta da wasu ƙasashen Afirka ƙarin bai taka kara ya karya ba. Ahmadu Jauro shine shugaban masu sai da hatsi a babbar kasuwar Garwa.
A da lokacin da muke saya muna samu a jeji da ɗan sauƙi. To yanzu in ka je jeji zaka iya ka saya masara akan jaka 16.5, 17. Kaga nan mun daɗe da farashin gwamnati su farashi a dawa ko kuwa a masara ko kuwa a gyaɗa ko a wahalan da zan yi a can in kawo kaya, kuma farashin da suke can, motocin da suke ɗaukawa kamar buhu 200, za ka samu wani rana ɗaya mota biyar yana shiga nan, wani kuma mota 10 yana shiga.
Ɗahiru Muhammad jami'i ne a ma'aikatar kula da ƙayyade farashin abinci ta ƙasar.
Muna tura ma'aikatanmu a daji da kasuwanni don su duba farashin kaya da abinci, don su tabbata mana in kasuwa ba su ƙara farashin da ya sai dai matsalar da muke fuskanta na tsadan kaya ba Kamarun ba ne kawai. Wannan shine ƙoƙarin da muke yi, kuma muna samun haɗin kayan 'yan kasuwa, suna ba da goyon baya sosai. Sai dai akwai rahoton da muka samu wanda suke sayar da kaya da ya fi farashin da muka bayar, muna aika ma'aikatanmu su je su binciko mana don mu san matakin da muke ɗauka a kai.
Muhammadu Yawale wani mai sharhi ne akan tattalin arziki.
Ana cikin tsaka mai wuya, amma duk da haka dai a Kamarun masu kula da farashin kaya zura ma ainihin 'yan kasuwan mu ido akan dole su tsayar da farashi wani fito daga gwamnati, saboda kada talaka su tagayyara daga kayan da ake noma a cikin ƙasa da kuma wanda ake zuwa da shi a ƙasa waje, musamman kayan abinci. Yanzu kaga a wajen mu nan ana noma masara, kuma ana noman rani ma, ita ma da kanta tana tallafawa akan a tabbatar da akwai abinci a ƙasar nan tamu da Kamaru.
Wannan matakin ya taimaka wajen rage ma 'yan ƙasar halin gaba kura baya siyaki na matsatsin rayuwa da suke ciki.